Taka leda.
Kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda dai ka sani a koda wani lokaci, shirin Taka Leda shiri ne da ke kawo maka muhimman batutuwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Muna tattaunawa da dukkanin abin da ya ruwa ya tsaki ya yi duniyar ƙwallon ƙafa. Mukan tattauna da shugabanni masu gudanar da harkar wasan, ko kuma su kansu 'yan wasan, ko kuma alƙalan wasanni. Duk dai abin da ya ruwa ya tsaki ya yi duniyar ƙwallon ƙafa shi muke tattaunawa a cikin wannan shiri na Taka Leda. To a cikin shirin Taka Leda a yau ɗin nan za mu tattauna da ɗaya daga cikin jigo a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, wato NFF, wanda kuma shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano. Har ila yau dai a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasan shine shugaban kwamiti na tarbar baƙi, kuma mataimakin shugaban kwamitin alƙalan wasanni. Da fatan a ko'ina kuke za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To wannan baƙo dai namu shine Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan. Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan yana ɗaya daga cikin jigo a harkar wasan ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya. Barkanka da zuwa wannan fili na Taka Leda.
To, salamu alaikum.
To masu kallon mu, shirin namu dai zai tattauna muhimman batutuwa da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano, a ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Kaga muna da gaɓoɓi uku kenan da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Taka Leda. To kasancewar Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, kuma wanda kamar yadda ka ji wakilin arewa maso yammacin Najeriya ne a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF, kuma zaɓaɓɓen wakili wanda kuma a wannan hukuma yana shugabantar kwamitoci da dama a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF. To za mu so mu fara da jihar Kano. Jihar Kano dai kamar yadda alƙalaman ƙididdiga suka nuna, an yi ittifaƙi jiha ce wacce take cikin sahun gaba a harkar wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Dan idan ban manta ba, kusan shekaru 20 da suka gabata, a shekarar 1999, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wanda shugaba ne a wannan lokaci, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Sepp Blatter na wannan lokaci, ya yi alfahari da jihar Kano yadda ya ga galibin matasa har ma da manya da suke da sha'awar wannan wasa na ƙwallon ƙafa. Da farko dai za mu so mu ji, saboda irin alaƙar matasan wannan jiha ta Kano da ƙwallon ƙafa da kuma irin soyayyarsu da wannan wasa na ƙwallon ƙafa, za mu so mu ji irin nasarori da aka samu da kuma irin ƙalubale da ake fuskanta ƙarƙashin jagorancinka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka faɗa, mu ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa saboda yanayin da muka zo muka sami hukumar wasan ƙwallon ƙafa yayin da Allah ya kawo ni wannan matsayi. Ina ganin ba ku da lokacin da zan bayyana wato ainihin irin nasarori da muka samu, sai dai wanda suka samu. Kamar yadda ka sani, ita kanta hukumar wasan ƙwallon ƙafan mu ne muka zo muka tsara ta lokacin da tana zafi kara zube, ba a yin abubuwa, ba a gudanar da zaɓe a cikinta, ba a komai. Muka zo muka fito da duk irin tsare-tsaren da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa a bisa yarjewa ta CAF da FIFA, hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, kamar yadda suka tsara jadawali yadda za a ɗora ita kanta kowace hukumar gudanar da ƙwallon ƙafa ta jihohi na ƙasar nan. Wannan ba ƙaramin wato nasara ba ce, ba ƙaramar nasara ba ce. Idan ka duba yadda muka zo muka samu ƙungiyoyi wanda da wasu gasoshin ma ba a yi, kuma za ka tarar ita gasa ana yin ta ba bisa ƙa'ida ba. A tun daga wannan lokacin zuwa yau mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga kowace ƙungiya Ta zo ta zauna a bisa tsarin da ya kamata ta zauna, ita kuma gasar an dawo da ita bisa tsarin da ya kamata ta zauna, kuma an fito da rukunoni-rukunoni, kuma ana gudanar da tsarin buga gasoshin kamar yadda dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano ta tanada, kuma ana bi don a tabbatar kowane ɓangare, ɓangaren busa, ɓangaren shugabanci, ɓangaren kula da wasannin, an tabbatar kowanne an sa shi a ƙa'ida kuma ana yi. Ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma idan ka duba lokacin da muka zo mun tarar da ƙungiyoyi kamar a rukuni na ɗaya ƙungiyoyi ba su fi 24 ba wanda muka taras. A rukuni na biyu ƙungiyoyi ba su fi 38 ba. A rukuni na uku ne yake da ƙungiyoyi kusan 56. Idan ka duba yadda Kano take bunƙasa, tun daga kusan muna da yawan mutane a wannan lokacin, bayan ka duba muna da mutane kusan bai fi miliyan 6 ba, yau mun kai ana hasashen mun kai miliyan 15 ko 16. To dole har ka wasa ma ka buɗa ta kamar yadda muke da samari matasa waɗanda suke da sha'awar harkar ƙwallon ƙafa. A yau in ka duba a rukuni, musamman na rukunin Premier, State Premier, ba ma mu da shi, mu muka ƙage shi, muka zo muka yi shi daga club 12, yau ya zama 24. To ba ƙaramin ci gaba ba ne, wanda yanzu a waɗannan ƙungiyoyin da nake baka labari a yau, rukuni na ɗaya muna da ƙungiyoyi wanda suka yi rijista da ita ƙungiyar hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, suke kuma buga gasa guda 217. Wanda yanzu ka duba muna da ƙungiyoyi na rukuni na biyu, aƙalla muna da ƙungiyoyi za su kai kusan 346, wanda su ma za mu gudanar da league league ɗinsu kamar yadda muka saba. Muna da ƙungiyoyi na division 3 wanda tunda daga nan kai kamar position ne wanda ko kuma matsayi ne wanda ake farawa daga shi.
Kamar matsayi kenan.
Saboda haka shi zai bai da kusan wato adadi zai kai kamar aƙalla 700. To in ka duba duk ƙasar nan ba jihar da take da yawan ƙungiyoyi kuma suke yin rijista da hukumar wasa kamar jihar Kano. Saboda haka waɗannan duk sun samu ne bisa yarjewa ta Allah da kuma ƙoƙari da ƙuwa da Allah ya ba mu muka kawo waɗannan ci gaba a jihar Kano, kuma muke ƙoƙari muke tabbatar da kowace gasa an yi ta kamar yadda doka ta tanada, domin me? Domin mu janye hankalin matasanmu daga wato shiga wani abubuwa na baɗala ko abubuwa wanda za su jawo wa ita kanta jihar abin kunya ko kuma wani matsala. Waɗannan in ka duba a ƙungiyoyin, ka je ɓangaren manyan kulob da muke da su a jihar Kano kamar Kano Pillars, a lokacin mu muka yi ƙoƙari, Allah ya ba mu nasara, muka ɗauki waɗannan duk kofunan da kake magana. Jihar Kano rabon da ta ɗau wani kofi muhimmi shekara kusan 10 ko 20, kusan shekara 20 da wani abu ake magana, 26 ko 30 ma, ba mu taɓa ɗaukan wata gasa ta league na ƙasa ko kuma kofin ƙalubale na ƙasa ba sai a lokacinmu da muka zo. Pillars sai da ta ɗauki kofi sau huɗu.
Na'am.
Muka ɗau Super Cup. Idan ka duba ba lokacin da zan bayyana maka duk nasarori, amma muhimmai ita kanta Kano Pillars wannan kofunan da ta cinye guda huɗu sai a lokacinmu.
Duk a lokacin yana daga cikin nasarori.
Duk irin ƙoƙarinmu ne. In ka duba.
To masu kallon mu, kadda ku sha'afa dai, tattaunawa ta musamman kenan kuke kallo a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Taka Leda, inda muke tattaunawa da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma zaɓaɓɓen wakili a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF. Ku dakace mu.
Taka leda, Kara gwaninka. Taka leda, Kara gwaninka.
To barkanmu da sake dawowa, kadda ku sha'afa dai shirin Taka Leda kuke kallo kai tsaye a daidai wannan lokaci, inda a cikin shirin Taka Leda a yau ɗin nan muke tattaunawa da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma mamba a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF, Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan, wanda kuma a wannan hukuma ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa yana riƙe da muƙamai da dama. To Mun tattauna batu da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano. Ina ga lokaci yayi da za mu tattauna abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa a ƙasa Najeriya, idan aka yi la'akari da cewar kana ɗaya daga cikin masu juya akalar wannan harkar gudanar da wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya. Shekaru kusan 3 kenan da suka wuce an gudanar da zaɓe, wanda wannan zaɓe ne dai ya bayyana shi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa a halin yanzu, Amaju Melvin Pinnick, a matsayin zaɓaɓɓen shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, wato NFF, wanda a yanzu haka har ya kai matsayi na ya samu mukamai da dama a sabon shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato CAF, ƙarƙashin jagorancin shi sabon zaɓaɓɓen shugaba Ahmad Ahmad ɗan ƙasar Madagascar. To, tsawon shekaru 3 za mu so mu ji ya aka gudanar da harkar wasan ƙwallon ƙafa a ƙasa, idan aka yi la'akari da kai ma jigo ne a cikin wannan hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, da kuma irin nasarori da aka samu, duk da dai wasu suna ganin akwai ƙalubale da ake fuskanta, kuma shi kamar yadda 'yan magana suke cewa duk wani nasara yana tare da ƙalubale. Za mu so mu ji daga gare ka, kasancewarka ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙulla ƙofa da su a tattauna muhimman batutuwa da suka shafi harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya.
Wannan tambayar da ka yi tambaya ce mai muhimmanci, kuma tambaya ce wadda duk mutumin da yake ƙasar nan, musamman wanda yake sha'awar harkar wasan ƙwallon ƙafa ta ci gaba, zai so ya ji wani bayani a kai. Idan ka duba daga lokacin da ake zaɓen hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa zuwa kusan mun kai kamar shekara kusan 2.5, ba maganar aiki ake yi ba, ba maganar yaya za a gudanar da ita hukuma ake yi ba, magana ake yi kawai ta yau an je kotu, gobe an huta, jibi za a kuma zuwa kotu. Waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da suka illata wato gudanar da tsare-tsare ko tafiyar da harkokin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Amma duk da haka, idan ka duba, hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yi wato iya bakin ƙoƙarinta na a tabbatar an kawo tsare-tsare wanda zai ba wa ƙasar nan ci gaba. Kuma na tabbata duk mutanen ƙasar nan 'yan Najeriya za su yarda da ni akan insha Allahu nan gaba to abin da ƙasar nan za ta samu sai an sami fiye da wanda ake ciki yanzu. A hakan da duk rikicin da ake da duk ƙalubalen da kake magana na cewar ƙalubalen baya shige cewar a lokacin da muka zo ba a sami yin samun damar cancanta shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ba kusan sau biyu, kuma ba mu samu zuwa a ainihin gasar ajin matasa na 'yan ƙasar shekara 17 ba kamar yadda muka saba, kuma muke da kofin a hannu.
cin kofin nahiyar Afirka ba ta duniya kenan.
Idan ka duba waɗancan abu kalmomin da na faɗa na rigima da kuna cikin wani abin za a ce a tafi kotu, kotu ta ce ta dakatar da wani ko ta dakatar da Pinnick ko da board ɗin Pinnick sai wani lokaci, sai kuma a ce wannan kotu ta dawo da wannan board ɗin ta kori waɗancan.
Wato waɗannan duka sun yi tasiri kuma sun kawo tsaiko.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai ko a cikin gidanka ne in baka zaman lafiya ai baka samun kan gidan, balantana Najeriya. To waɗannan abubuwan ina tabbatar maka da cewa su ne suka ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen kawo wato naƙasu a kan irin tsarin da Pinnick ya zo da shi. Na yi imani, ban ce ba za a samu ba a halin yanzu, kan ka samu shugaba mai ƙwazo wanda yake da juriya, yake da ƙoƙari, yake da sa zuciya da kuma kutsawa da kuma shige-shige don ya tabbatar ya kare mutuncin hukumar wasan ƙwallon ƙafa da board members da ƙasar ma gaba ɗaya, da wahala.
To, ka yi batu na shige-shige, shin irin waɗannan shige-shige da yake yi shi Amaju Melvin Pinnick, wanda yanzu haka shi ke wakiltar wannan sashe na yammacin Afirka, kusan idan na duba ƙasashe ɗaya-ɗaya har 15, Wanda daga cikinsu akwai irin su ƙasa Najeriya da yake shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasan, da irin su ƙasashen su Ghana, Togo, Jamhuriyar Benin da dai sauransu. Wani irin alfanu kake ganin zaɓensa a hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF zai kawo Najeriya da wannan yanki na yammacin Afirka?
Ai ba adadi. Alfanun da zai kawo ba za ka iya ma ƙirga shi ba. In ka duba shi Pinnick daga lokacin zuwansa za a ga wani abu ne na Allah. Duk mutumin da yake ƙasar nan da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a harkar wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar nan da waɗanda suke zaɓe suke da alhakin yin zaɓe, ba wanda ya bar jiharsa a matsayin zai je zaɓi Pinnick. Babu wanda ya bar jiharsa a matsayin zai je zaɓi Pinnick.
Ma'ana waɗanda suke da alhakin kaɗa ƙuri'an baya cikin ma lissafi na cewar za a zaɓe shi.
Kaɗa ƙuri'a. Ba wanda ya bar jiharsa, baya ciki. Baya ciki. Aka je kuma wani tudu wani gangare Allah ya kawo shi. Kuma shi kaɗai ne a Najeriya, shi kaɗai ne a Najeriya wanda ya je ya tsaya takarar CAF, ba wanda ya goyi bayansa sai mu kawai. Mu board members ɗinsa, 'yan majalisarsa, mu ne kawai muka yadda, muke da ƙarfin gwiwa, muka yadda da irin wato ƙoƙarinsa da ƙwazonsa, mun tabbata ba zai ba mu kunya ba. Muka ce mu kaɗai ɗin nan mun yadda, muka kuma sa hannu, wanda har mai girma minista sai da ya kira mu ya ce gaskiya ne, ya zo ya ce da shi mu muka yadda ije ije i takara, mun sa hali, muka ce mun sa hali, kuma mu ne, kuma duk abin da da yawun mu yayi, kuma mun tabbata ba zai bawa ƙasar nan kunya ba.
Kun sahale masa.
Saboda haka in ka duba akwai waɗanda suka tsaya takara wanda gwamnatin tarayya ma ta kafa kwamiti na musamman wanda za su je su taimake su da duk irin abin da gwamnati za ta taimake su, amma sun kasa kawo kujerarsu.
Na'am.
Amma an ka duba shi Pinnick ya je ya kawo, kuma yau Pinnick shine ran CAF.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Taka Leda, kuma muna tattaunawa ne har yanzu dangane da al'amuran da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa kamar yadda muka fara su kuwa a daidai wannan lokaci muna zamiya. Kuma kaji mun tattauna harkar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano, muka gangaro a harkar ƙwallon ƙafa a matakin ƙasa Najeriya. Kuma muna tattauna ne da Sharif Rabi'u Ahlan, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma zaɓaɓɓen wakilin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya wato NFF. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
Na'am, to barkamu da sake dawowa dai. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, muna tare da Sharif Rabi'u Ahlan, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma zaɓaɓɓen wakilin arewa maso yammacin Najeriya, wannan shiyya da ya ƙunshi jihohi bakwai a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF. To muna tattauna batu da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya, wanda kuma kafin mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutu har mun gangara abin da ya shafi yadda ake gudanar da al'amuran ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. To a daidai wannan lokaci a wannan shekara zan iya cewa wannan shekara shekara ce da ta shiga kundin tarihi a harkar gudanar da wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Saboda ko ni kaina ɗin nan na tashi ne na ga Issa Hayatou a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka. Shin menene dalilin da ya sa galibin masu gudanar da harkar wasan ƙwallon ƙafa za a iya cewa suka hau kan kujerar naƙi wanda ya yi sanadiyyar kawo ƙarshen mulkin Issa Hayatou a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wanda kuma Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka taka rawa wajen kawo shi sabon shugaba mai ci a yanzu, Ahmad Ahmad ɗan ƙasar Madagascar?
To in ka duba na farko, Issa Hayatou dole mutane su bijire masa.
Menene dalili?
Dalili, in ka duba a lokacin da aka zo aka ɗauko aka bankaɗo zarge-zarge na wato karɓar rashawa a hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, duk duniya gani ake kamar Issa Hayatou baya ciki.
E to, amma baya cikin jerin sunayen waɗanda aka bayyana yana ciki, dan idan ban manta ba a lokacin ma har shi aka damƙa wa muƙaddashin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya.
To a rubuce ne babu, a rubuce ne babu, amma a aikace da shi sabon shugaban ya zo ya fahimci cewa akwai wani abu da aka danne don ba a so a rusa.
Aka yi rufa-rufa.
Eh, don ba a so a rusa gaba ɗayan harkas. To bari a ɗauko wanda yake da ɗan sauƙin abu a ce shi ya zo Ya riƙe don a gudanar da wannan.
To amma baka ganin wannan ma wani abu ne idan aka yi la'akari da cewar wannan nahiya tamu ta Afirka ana maganar da zarar an yi maganar cin hanci da rashawa tana kan gaba? Kuma gashi nan ana ganin ma shi yana da ɗan sauƙi idan aka danganta shi da sauran takwarorinsa na sauran nahiyoyi?
Eh, da sauƙi, amma kuma na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Idan kai lissafi, tun da shi wannan sabon shugaban ya zo ya gani kuma ya tabbatar, kuma su da kansu, kuma bayan wannan akwai ƙabilanci.
Ta yaya?
Ƙabilancin, in ka duba duk ƙasa, duk wani muhimmin abu da ike a CAF ko kuma a hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato ɗan wato Afirka ta tsakiya ne, ko kuma ɗan Afirkan da suke jin yaren Faransa ne. Babu wani abu muhimmi. Akwai abubuwa da suke ƙalubalantarsa a kansa saboda fitowa da zarmiya da nuna ƙabilanci a kai.
Shin kuna maganar cewar baya nuna daidaito ne, ko kuma kawai dai kuna ganin ƙasashen renon yarar
Ai ba gani ba ne, ba gani ba ne. Kowa a duniya ya sani, in ƙungiyar masu busa wasa ne, alƙalan wasa, za ka ga shi 'yan garin sun fi yawa. In wani abu ne wanda ake so a sa a muhimmi ko a kwamiti ko a wani abu, 'yan garinsa ne. Ina gaya maka cewa akwai wannan Nations Cup da aka je, wannan kofin Afirka, gasar da aka yi aka buga na duniya, mutum 76 ya ɗiba daga Kamaru.
gasar cin kofin nahiyar Afirka? Na'am.
Ragowar ƙasashe renon Ingilishi mutum 5 ya ɗiba.
To amma kowa yana ganin cewar da zarar wani nasa yana wuri zai yi ƙoƙari a ƙarshe, aƙalla ba ƙasar ba, ya yi abin da 'yan ƙasarsa ko kuma 'yan yankinsa ko kuma 'yan jiharsa ko ma dai 'yan ina ne za su ci gajiya.
A shugabanci babu adalci, ba daidai ba ne. Duk shugaba shugaba ne, kuma kamar inda kowace ƙasa ta sa masa ƙuri'a, haka kowaɗanne ƙasashe suka sa masa ƙuri'a. Ya kamata duk abin da zai yi, ya yi abin da kowace ƙasa za ta ji daɗi ta yadda kuma yana ba ta haƙƙinta wanda ya dace a kai.
To amma ko a Najeriya ma ai an ce an samu rarrabuwar kawuna, duk da dai cewar ku zaɓaɓɓun mambobi na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ku ne aka bayyana cewar kun mara wa shi Amaju Melvin Pinnick baya, wanda shi ma ya mara wa shi shugaba mai ci na yanzu Ahmad Ahmad. Rahotanni sun bayyana cewar akwai wasu wanda suka mara wa shi Issa Hayatou baya. Menene sahihancin wannan labari?
Sai hanci gaskiya ne, sun fito, ai ba abu ne a ɓoye ba, sun rubuta takarda, sun kuma je sun yi duk irin ƙoƙarin da za su yi a gwamnati don a dakatar da shi, wanda minista ma ya fito ya faɗa ya ƙarara, ya ce gwamnati ba ta tura shi je yi wani abu ba. Wannan ya ɗaya daga cikin wasu abubuwa ma a yanzu haka da suke faruwa. Amma in ka duba a yanzu, Najeriya ce ta fi amfana ko shi Pinnick ne? Wannan matsayin da Pinnick ya samu a Najeriya, an taɓa samun irinsa? Ba a taɓa bamu shugaban kula da duk wata gasa ta Afirka gaba ɗaya ƙarƙashin
Wanda kusan shi ne ma dai babban kwamiti.
duk wani abu da za a yi, shi ne ƙarshen kwamiti,
Saboda idan ban manta ba dai shi wannan kwamiti ma shi tsohon shugaban shi yake riƙe da kwamitin.
shi ke riƙe da shi. To sai aka ce yau kuma ɗan Najeriya ne ke riƙe da shi.
Ɗan Najeriya ne.
Kwamitin da FIFA ta bayar da ta rushe ta haɗa duk gasoshinta, yau Pinnick yana ɗaya daga cikin memba wanda za a shiga a kulle ƙofar shi a shirya su duk competition ɗin da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yi tana yi ba, ɗan Najeriya bai taɓa zuwa nan gurin ba.
Ma'ana dai shi Amaju Pinnick ya taka wani matsayi a harkar gudanar da ƙwallon ƙafa a duniya wanda wani ɗan Najeriya bai taɓa kai wannan matsayi ba.
Bai taɓa kaiwa ba, bai taɓa kaiwa ba. Kuma Allah ne kawai ya taimake shi, sai mu da magoya ma baya. Ba wani wanda zai bugi ƙirji ya ce yau shi ne wane ko kuma shi ne wanda yake a wani. Akwai wanda an ba maƙudan kuɗi don su je su yi wannan, amma kaga shi Allah ya zo ya bashi haka, ya zo ya shige. Kuma ina tabbatar maka nan kusa za ka ji abubuwan da zai faru na alheri ga 'yan Najeriya saboda ƙoƙarin da shi Amaju Pinnick yake.
To a ƙarshe menene matsayin Amaju Melvin Pinnick a yanzu idan aka yi la'akari da yanzu haka ana dab da, zan iya duk da dai ba zan iya cewa ana dab ba, amma nan da shekara ɗaya za a zo a fara tunanin gudanar da sabon zaɓe. Shin Amaju Pinnick da duka waɗannan mukaman da yake riƙe da su a hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka zai sake tsayawa takara?
To a wannan shi kamata ka tambaya. Tunda ni Pinnick Amaji ne, ai akwai da zake tambayar ni in iya ansa ta.
To amma kuma ai to amma kuma ai kana ɗaya daga cikin makusantansa, kuma kowa ya tabbatar da cewar kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke tattaunawa da su.
Amma
Hasali ma dai akwai abin da Kana ɗaya daga cikin waɗanda yake fara tuntuɓa ma kafin ya aiwatar.
Ito yanzu dai ni ba zan iya ansa ma wannan tambayar tun da ya yi wuri. A bari in an buga kujen an zo za a yi, sai in ce wani abu, don sannan na san an rufe ƙofa an ce wani abu.
To masu kallon mu, shirin Taka Leda kenan, kuma bakon namu a wannan zaure shine Alhaji Sharif Rabiu Inuwa Ahlan. Kamar yadda ka ji mun tattauna da shi. Sharif Rabiu Inuwa Ahlan shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, kuma zaɓaɓɓen shiyar arewa maso yammacin Najeriya da ya ƙunshi jihohi bakwai a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato NFF. Har ila a nan hukuma yana riƙe da mukamai da dama. Shine shugaban kwamitin lura da baƙi kuma mataimakin kwamitin alƙalan wasanni duka dai ta hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan nan gaba za ka sake karɓar takardar gayyata ka zo mu tattauna da kai abin da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa a ko'ina.
Zan zo, amma in za ku bar lokaci mai kyau mai yawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla.
Sai kuma a cikin shiri na gaba, ku kasance tare da shirin Taka Leda a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.